Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin G2000 Collection su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, waɗanda suke Hausawa a cikin ƙwaryar birnin Kanon Dabo.
Zakin fama, zakin fama.
Babban mutum, kaga maza.
Kaga zakin nema. Gaskiya ne. Dare marecen kura, ina gwanin wani ganawa. A zo a buɗe akwatin kuɗi kawai a ƙirga abin da aka tara yau ɗin nan.
Ga gashi nan. Ga gashi nan. Kaga mutum fa. Yadda kan yake cin abinci, jikin baya ci.
Yi wallahi
Shi lafiya lau, ya fresh.
Duk garin ya cika da 'yan kuci ba mu 20 ce 10 neman ragi da Allah ɗan rage mu wannan kai. Wannan harkar gaskiya fi sabilillah, anya gari zai yiwu a haka?
Ko ka san menene? Wallahi Allah kar ya haɗa ni da su, wallahi ban da ko sisi. Ana can ginza ana jiran balas a gona wallahi. To ya mutum zai yi? Na rasa ma ni ya zan.
Shugabanni su ji tsoron Allah wallahi. Gari ba zai yiwu a haka ba fa Allah ji. Wai kuma ba haka ake cewa wai mutum ya aure. Ba kuɗi, ba kuɗi kai aure ka kai yarinyar mutane ina.
Rayuwar nan yanzu kawai ta riga ta canza.
Ina yarinyar nan kuwa?
Kai wallahi ni tun da na zo dai ban ganta ba, amma ina ganin.
Kai ga ta nan basar basar basar.
Wanda ka san ma kamar yadda ka san ma abin
Ga mutuniyar fa.
A na gajiya.
Akwai matsala.
Dan kawo min abinci. Kai yarinyar nan ina son ki wallahi. Ba hazzuci ba. Hazzuci ba Allah ce da za ka yi kaɗan dinke ta gaga ne kuɗin kai huta. Ka ci Allah.
Lafiya yi oga. Har wata fa ta kawo kai ba ƙaramin harka za a samu.
Akwai harka kenan. Tsaf. Za mu kwashe kenan. Ku hau kanta, ku hau kanta.
Ke! Oga!
Caja kanki da kanki.
Ba da aljihu.
Mol tambaye ta.
Ke ana cewa ki caje kanki kina cewa ba ki da aljihu.
Ajiye wannan wayar ta. Wannan jakar ma ajiye ta.
Dan kunnen ki mai tsada ne ko mara tsada ne?
Ke magana mana yana tambayar ki kina ji ba ki ba da amsa ba.
Mai tsada ne.
Oga, wallahi wannan yarinyar ba zan bar ta tafi haka ba saboda sai na taɓa ko lafiyar ta ne. Haka da zai ba da dama wuce raɗaɗin abin da take mun wallahi Allah oga.
A bar ta ta kai wa wayansu labari.
Awa. Awa oga.
Iran da gudu. Wane?
Ɗebo mun kayan.
Kyau masoyiyata. Kai, kai, kai. Baby. Ina son ki. Yi dariya wannan gani.
Shikenan.
Yanzu ba ga kuɗi na ya huta ba da baby baby kyauta fa zan ci.
Wallahi tallahi.
Kai yanzu ba abin da zaka iya ci yanzu sai ka sa kuɗi ka siya. Alhaji da dabara ake ci.
Kaza ga su mutum kenan ba dan Allah ba ke
To ba gawa kuma na samu a kyauta kana zan ci.
Mu je koyon yawa mu kama shi.
Alhaji.
Assalamu alaikum.
Yawa, wa alaikum salam.
Malam, barka da rana.
Yau barka ne.
Dan Allah, ina ne ake sai da zuma?
Ai ko nan benen ma ana sai da zuma.
A'a, ai ku akwai gurin wasu masu Adaidaita Sahu, an ce anan an fi samun mai kyau.
Ok, nan wajen sasin kenan ke magana. Ai ba nesa bane, in kika dan binan zaki gansu, wata 'yar kasuwa ce a bakin hanya.
Yawwa, idan na fita nan zai kai ni har gurin?
Ai suna nan baya wajen wata kasuwa, ai ba nesa bane.
Ok, to na gode fa.
A ba komai.
Gaskiya wato yau ana fama da rashin fasinja.
Kai ka tsaya ma kana wannan ɗin.
Allah wallahi.
Duk abin da kake gani ana yi haƙuri ne. Komai daga Allah ake samun sa. Ba wani.
Dan Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Dan Allah, ina ne ake sai da zuma?
Zuma? A nan ne. Nan ne ba ake sai.
Ba nisa sosai?
Babu nisa ma, nan baya ne.
Dan Allah ko za ka taimaka ka raka?
Ai ba sai kin ce wannan ba, zan raka ki.
Sasin. Sasin. G2000 Collection presents you the new office situated at Hausawa. Our professional tailors specialize in all types of unisex tailoring for the casual wear, formal wear, wedding gown, costume and more.
Kai, amma gaskiya G2000 suna da cika alkawari.
At G2000 Collection, no harmless, no delay, no disappointment. Visit us today. Sasin. Sasin.
Yawwa, small. Da Allah, ina ne gidan da aka ce ana sai da zuma a area nan?
Ok, gidan Baba Mai Zuma ko? In kai na haka gida na ɗaya, na biyu, nan ne gidan za ka same shi.
Ni dai su. Yawa daji, ya haƙuri na ɗan jima ko? Gashi zuma mai kyau ce.
Yawa. Ni fa tun ɗazu da ka tafi ka bar ni a nan gurin ban ga wayata ba.
Ba ki ga waya ba? Kin dudduba ko ina?
Wallahi na duba ko ina ban gani ba.
Ina zuwa.
Sasisu.
Lafiya da guje gu. Eh.
Sasisu.
Ya dai mai kada.
Na ganka da wata yarinya kana ta wani raba-raba a ɗan sauya akai.
Yarinya na kalala ya ne? Kana ji abin da ya faru ba wannan magana ake ba. Yarinya ce na zo da ita, yarinya ta kai yarinya an mata musa waya. That is the problem. Shine dalilin da yasa na zo.
Ah, ba aikin mu ba ne. Mu ka san tumakan mutane muke kamawa sai haure-hauren gida in ɗan rifin ɗin nan ya samu. Muna ɗan yi ya sunan gayan nan ma ɗan wala.
Shago ne zai aikata. Shago ne zai aikata mar wannan. Ba wai. Ah, mu daddatsa mutum mu sha jini mu ci akuyoyi. Ah.
Su shago za ka nema. Wannan bakin aikinsu ne. Na ma ɗauka zuwa kai mu amfana. Ka ji wawa zai raina mana hankali. Wai yaren yasa. To je ka nemi su shago. Ita za ka yi mu ba ma amfana. Kai sasin ɗin nan yawa kai.
Wannan aikin baya da nasaba da wannan dabar yan iska. Ko ma suwaye na san dabar shago ne za su yi. Abin da za mu yi da ke kina ji kada ki ji tsoro, ki saki jikin ki kawai. Ba ki da matsala in dai ina nan zo mu ci. Ya kike makalewa ne ki dinga tafiya mana. Duk za a samu ne kwantar da hankali. Wannan abin duk dai ni ne na jawo. Ni nake ba ki wannan ba. Ki ji tsoron kowa. Kowa yi a ciki ki saki jikin ki kawai normal. Ba wani wannan a ciki shago ne. Je ki haƙuri Allah.
Sai mai gida, sai mai gida, sai mai gida, sai mai gida.
Yayi shago. Kana ji?
Aji mai gida.
Wannan baiwar Allah ce muna tare da ita. To sai wani ya zo yi mata musa na waya. Ka fuskanci ni?
Eh, ina fuskanta mai gida.
Ni ne imanin ba wani shege da ya isa ya motsa matuƙar kana numfashi a nan area. To shine na ce mata ai mutuwa kawai ba matsala za a samu. A yi haƙuri ba.
Ba wani
A yi haƙuri.
Small. Ba ta wayarta. Wannan harkan fa ya sani fa. Ya san harkan nan fa kuma tare muka taso fa. Ya kamata ka daina cin magani, ka saurara. Baka godiyar Allah ne an karɓi 100, don an karɓi ɗaya sai ka damu.
Yanzu ke kanki kin zama 'yar gari. Ai ba zai wuce wannan 'ya'yan iskan ba. Kar ta san karce mu da su. Ba ki da matsala yanzu ai kin zama 'yar gari. Amin ba sai ki riƙe wayar da ƙarfi ba yanzu ai ba za su ƙara ɗauka ba.
Gashi ko?
A'a, me wannan? A'a, hajiya, wallahi Allah ki bashi.
Dan Allah ka karɓa.
A'a, wallahi ki bashi.
To saboda me yasa?
Wallahi tallahi ki bashi hajiya. Ai ba komai wallahi.
To shikenan, nagode, gaskiya kana da kirki sosai.
Ba komai hajiya.
Dan Allah me sunanka malam?
Sasi, Sasi suna.
To dan Allah ko zan iya samun namban wayanka?
Ba wani 080.
Yauwa, na kira ka, za ka ga ƙarshen ta ƙare da 6, amma kar ka kira ni har sai na kira ka.
Shikenan hajiya to.
Sasin, Sasin. Sasin, Sasin.
Sani, da Allah ina Sasi?
Yanzu yanzun nan zai dawo.
Ya ɗan yi nisa ne.
A'a, ba nisa ya baki, dan jira shi, ya je ne yanzu, ya je rakiya ne, yanzu yanzun nan zai dawo.
Ok, dama ina sauri ne, zan je makaranta.
Ki dan jira shi man to, yanzu yanzun nan zai dawo, rakiya kawai zai, insha Allah rabbi yanzu yanzun nan zaki gan shi. Wannan yarinyar so sai wahalar da ita yake, ke baki san ma me take ba wannan yarinyar. Ha, so sai wahalar da ke yake.
Gali. Lafiya. Lafiya. Allah, sako zan baka idan Sasin ya zo. Dan Allah ka bashi wannan. Ka ce zai je shagon su Nasir, da Allah zai kawo mun saƙon. Saboda zan je Hotoro ne. Na gode, sai miya.
Allah ya kiyaye. Ka dawo.
Sasi.
Lafiya lau wallahi. Wani ina ka shiga ne? Tun jiya nake ta neman ka, na neme ka.
Ai dole ka neme ni ka rasa. Ya ake ciki?
Da za a wale ya zo ya kawo takardar nan. Ya ce in baka. Sannan kuma ya ce in gaya maka ka je shagon su Nasir ka haɗo masa kaya.
Duk irin aikace-aikacen banza ne. Addu'ar da nake yi, kai dai ka taya ni da addu'a idan abin da nake tunani ya faɗa mutumina. Wallahi tallahi ka ga wannan abin banza? Na rantse da Allah sai dai ka dinga kyautarsa. Kai ne zaka ke kyautarsa nake gaya ma. Ka gan shi dai wannan. Idan abin da nake tunani cikin zuciyata ya faɗa, wallahi tallahi wannan a daidaita sahun sai dai ka dinga kyautarsa. Ni nake gaya ma maganan nan gani. Ni nake gaya ma sai dai kai ka dinga ba wani a daidai ba dai kai kawo ba. Aikin banza aikin gobe. Ya sai to ido na ne sosai. Na je ka samu Allah ya kashe baka. Kai ni wannan tsarin da na ɗauko Allah na tuba idan ya tabbata ai na haye Allah ci.
Rubutu na banza da na wofi. Kaga, kaga, kaga. Rubuce-rubuce ne kawai ya rubuto ni in je in ɗauko maka ya ƙarshe ya ban 300 ko 400. Shi kuma ya je ya kai su cikin shago ya arziki. Iyayensu sun tara musu. Mu kuma muna nan rana muna wahala. Kai fa ba zai yiwu ba, duk surutun da Kanu yake yana wannan shirman ko kuma su taru suna zagi na, duk ina da masaniya a kai. Na rantse ma da Allah idan ban yi kuɗi ba, ba yadda za a yi in yadda in je in wani shirme ko wani ka ziga ni wai in je in aure ko illa ina Alhaji. Ni kawai su sauka sauƙaƙe ka same su. To ba gashi ba yanzu su suna ƙara kuɗi, mu muna ƙara, suna ba mu 600. Allah na tuba, irin guraren ƙaryan nan sunan ka je zaka ci abinci. No, wannan 600 me zaka ci a gurin? Me zaka ci? Alhaji. Ya kai ma wani lokacin shirme kake biye musu, kai na guri na ne. Amma shirman da kake sai su dinga faɗan magana kana yadda. Ni ne zan ma magana ka yadda da ni.
Na daina.
Karatu duk ga manyan yara nan a gari me suka fi mu? Ga mu muna da structure, muna da komai. Ga yaro yana dan murza wata FBN tsinsa wata kayan shege ma ka gan shi kamar kwarangwal.
Biri ya kama da mutum gaskiya.
Amma mu zauna wani Kanu dan mur almajiri. Kanu fa wannan wallahi na ji bai da cikakken lafiya. Wallahi Kanu bai da cikakken lafiya. Ai Kanu ba zai taɓa reza ni ma in taɓa ba. Ke, wace ce wannan? Na ai sai ki balla ƙofa.
Gida a rufe, kullum gida a rufe.
Ƙarfi haka kike jijjiga, ba ki san kina da ƙarfi ba.
Wai kullum gida a rufe haka kullum.
Eh, haka ake yi, sirri ya fi. Waye zai yarda ya ringa buɗe gidansa yanzu kowa ya zo ya shiga yadda muke yan ruban nan? Allah na tuba, astaghfirullah, mutum ya zo ya ga makwancin ka ko katifa girki babu, ai raini ki.
Gaskiya ne wallahi.
Reza yanki ba kawai, to ya ne?
Lafiya ƙalau.
Reza yanki ba kawai. To me labari ke in shishan nan ma kin daina kawo wata nan a shata a shata dan yi abubuwa. Wallahi azimu duk cikin ƙawaye na ko abokanai na ba wanda ne yadda da shi kamar ki. Ai ba wanda zai san gidana. Iska nake yadda muke ruban nan muna gogayya da ƴaƴan manya, mutum ya zo ya ji katifa ka tamushe shi, a ba zai yi wallahi.
Akwai bagu.
To ya ne?
Tashi. Dama saƙo ne na gani Abdul zai kawo maka, ya zo sau biyu bai same ka ba. Shi yasa na karɓa na ce in zan wuce zan taho maka da shi.
Wata fa kika ce? Wace ce wannan?
A yanda yake faɗa mun ya ce wai wacce ta ce maka kar ka kirawo ta har sai dai idan ta kira ka.
What? Ta ce kan na kira ta sai ta kira ni.
Amma don Allah, in dai ba ni na kira ka ba, kar ka kira ni.
Idan za ka iya gane ta. Romeo, ni ina so zan je kasuwa ne shi.
To godiya nake.
Nan bi ta nan.
A to mana da motsin.
To shikenan.
Kin gane?
Bye bye.
Ce kan na kira ta sai ta kira ni.
Sasin, na daɗe ina bibiyar matuƙar halin da kake ciki. Ni ma haƙiƙa a cikin yanayin nake. Domin duk wani motsinka a kan idona yake. Yau ne nake so na sanar da kai sirrin da ke cikin zuciyata. Saboda haka ina ji na yi kusa da bishiyar da take yamma da kai. Na gode, ni ce Nafisa.
Nafisa ce wallahi.
Yau munafikin Allah ta'ala, yau ka shiga hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, mene kuma?
Ba kai ba ne Yusuf?
Eh, ni ne Yusuf yallaɓai. Lafiya dai?
Wato baka ma san abin da kai ba?
Mene yallaɓai? Wallahi al'azimu da ka gani nan jira nake ma na zo nan wajen. Yanzu yanzu na zo. Mene kuma?
Dama ai mun sani kana jiran matar da kuwa sace ɗan gidan Alhaji Sammani ko?
Ni yallaɓai.
Shut up, my friend! Ba dai kai ne Yusuf ba wanda aka haɗa kai da kai aka sace yaro?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba Salim, dan Allah ka tausaya mu.
Ba wai biki kai ba ne. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai, wato Jummai.
Musa Production bounce back with the movie title Jummai.
Sunana Jummai.
They are two identical, where fall in love with each other as a result of family saga.
Ya yi zurfi a cikin zuciyata ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Shege ka fasa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa.
Saboda tana da yawan jin kai da
A shirye nake da na raba dukiya ta biyu.
Me ya faru da mahaifiyata?
Matukar zan samu Jummai, baka da wani tabo a zuciyarka.
Mace ce kyakkyawa.
Idan ba na Jummai ba.
Kamar
Zuya ki jimmala Jummai.
When the clock is loud, surely the light will be followed.
Kika zo ko ki ba mu namban wayan wani daga cikin family ɗinku?
Jummai.
Gaskiya haƙurinki yayi yawa.
Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta?
Tabbas ta faɗa.
Bana iPhone sai wadda kika fita kafin nan za a sayo miki.
Ki daina kuka zuya ki jimmala Jummai.
Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad.
Ki riƙe ta amana.
Ai wallahi ka ji kunya.
Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake.
Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan.
Ki yi haƙuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah.
Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa.
Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba?
La lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Directed by the young combatant director, Suleiman Bello.
Hajiya, kana rage. To madalla. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman saukar Qur'ani.
It will be available on YouTube platform channel 3A House City. Don't forget to subscribe the channel.
Kuna yi yunƙuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta ya hana ni samun sauƙi. Sasin, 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 sasin,